Kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wajen recovery ɗin nan. Kana taɓa wajen recovery, sai ka taɓa wajen wannan blue ɗin. To, tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa wajen wannan wipe data ɗin nan. Za ka iya kai amfani da volume ɗinta na rage ƙara, sai ka dawo da ita zuwa kan wipe data ɗin nan. Tana zuwa kan wannan, ya ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta ta na kunnawa. To, tana sake kawo ka zuwa wannan fuskar, ga nan wipe all data, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna, ka shiga direct. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa makunninta na rage ƙara, ka dawo da ita zuwa confirm, sai ka taɓa power ɗinta. Sai ka jira ta ta kawo ka zuwa fuskar ta ta gaba. Gashi nan data wipe successfully. Tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka sake taɓa power ɗinta, sai ka shiga. To, tana sake dawo da kai zuwa wannan fuska, gashi nan tana kan reboot system now, sai ka taɓa power ɗinta ka sake shiga. Tana sake dawo da kai reboot system dai, sai ka sake taɓa power ɗinta. To, sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Za ta yi searching na ɗan wani lokaci, wata takan yi minti 2, wata minti 3, wata ma takan yi har minti 5. Sai ka jira ta ta kawo ka har zuwa fuskar ta ta gaba, ka kai zaton ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. Sai dai za ku riƙa jin hayaniya ta ababen ta mutane da kuma ababen hawa. Wannan aiki ina yin sa ne a kasuwa, shi isa za ku riƙa jin hayaniya a ciki.